Kamfanin jiragen sama na ƙasashen waje sun musanta ikirarin da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi cewa an ware duk wasu hakkokin kuɗaɗen musanya. Cewar kamfanin, har kawo yanzu babu abin da ya sauya a kuɗaɗen da suka makale a Najeriya, saɓanin ikirarin CBN na warware su gaba ɗaya. Shugaban ƙungiyar kamfanin jiragen sama na ƙasashen waje a Najeriya, Kingsley Iwachiomane, ya faɗa haka yayin hira da jaridan Business Days. Ya bayyana cewa a iya abin da ya sani babu abin da ya sauya game da kuɗaɗen kamfanonin jiragen sama da suka makale. Idan sun ce sun biya kuɗaɗen da suka makale, ya kamata su nuna mana adadin su, su faɗa mana nawa ne suka biya. A karon ƙarshe da na duba babu abin da ya sauya, in ji shi. Shugaban ƙungiyar ya yi zargin cewa sama da dala miliyan 700 na kuɗin tiketin su har yanzu suna makale a Najeriya, kamar yadda Leadership ta rawaito. Tun farko mukaddashin daraktan yaɗa labarai na CBN, Hakama Sidi Ali, ta ce ba a jima ba bankin ya kammala biyan dala biliyan 7 domin biyan kuɗin da suka makale. A cewar ta, hakan zai sa a biya hakkokin musayar kuɗaɗen waje da suka makale. Bankole Bennett, shugaban kwamitin haɗin gwiwar kamfanonin jiragen sama na fasinjoji na ƙungiyar zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa, ya shaidawa jaridan cewa ikirarin CBN gaskiya ne. Ya kara da cewa an biya dukkanin hakokin kamfanin jiragen sama da suka makale, ma'ana babu sauran masu bin Najeriya bashin waɗannan kuɗi. A cewarsa, an baiwa kamfanonin ƙasashen waje zaɓin karɓan kuɗaɗen su daga bankuna ta hanyar amfani da farashi I&E, amma sun ki saboda suna ganin za su yi asara.